Duk lokacin da aka ce al'umma sun jajirce sun zaɓi shugabanninsu, babban burinsu dai bai wuce ɓangaren shugabannin su sauke nauyin da aka ɗaura musu, ɓangaren yin abubuwan more rayuwa, abin da ya shafi kula da asibitocinsu ko gina sababbin asibiti, ko kuma ɓangaren gina makarantu, ko kuma gyara makarantun da ake da su, ko kuma ɓangaren samar musu da ruwan famfo, ko kuma gyara ruwan famfon da ake da su, ko ɓangaren wutar lantarki, ko gyara wutar lantarkin da ake da shi, ko kuma batun hanya, ko gyara hanyoyin da ake da shi. To sai dai idan aka ce wasu daga cikin shugabanni sun sauke wannan nauyi da aka ɗora musu na samar musu da kayan more rayuwa, ɓangaren al'umma kuma sukan yi burus da waɗannan kayayyaki da aka sa musu, ɗauka daga wannan titi ko kuma wutar lantarki ko asibitoci ko gyara makarantu ko kuma samar da hasken sola-sola, inda wasu daga cikin al'umma kan cire batiran sola-sola ko kuma su ɓalle rodi-rodin da aka yi hanya da su, ko kuma cire ƙarafunan da aka samar don kare wasu daga cikin hanyoyin ruwa da aka yi, inda wasu daga cikin al'umman kan kwashe waɗannan kayayyaki da gwamnati ta samar don more rayuwa. Kaico, saɓanin wasu daga cikin ƙasashen duniya, al'umma sukan kare irin waɗannan kayayyaki da gwamnati ta samar don more rayuwa. To shin ina dalilin da yasa a Najeriya da dama daga cikin al'umma ke lalata kayayyakin da gwamnati ta samar don more rayuwa, ko kuma sace wasu daga cikin kayayyakin da gwamnati ta samar? Mun yi nasarar jin ta bakin ɗaya daga cikin masu fashin baƙi akan al'amuran yau da kullum, Barista Suleiman Dilere. A nashi ɓangaren ya yi jan hankali ne ga al'umma, musamman game da yadda ake sakaci da kayayyakin da gwamnati ta samar don more rayuwar al'umma.
A duk mutumin da ba shi da tarbiyya a gidansu, bai san abin da yake daidai ba da abin da yake ba daidai ba, bai samu tarbiyyan cewa ba, bai halatta a gare shi bai ɗauki dukiyar da ba nashi ba. Kuma wajibi ne ya tafi ya nema hakkinsa, guminsa domin amfaninsa. Bai samu ilimin sanin Allah ba da jin tsoron Allah. To wannan kusan shine foundation na abin da yake faruwa da farko. Na biyu, yadda al'amarin doka da al'amarin shari'a ya lalace a ƙasa. Yau mafiya yawan mutanen da suke waɗannan ayyuka, to suna yin abin da Bahaushe ne ke cewa idan ba ɓarawon zaune to ba a samun ɓarawon tsaye. Duk abin da ake sata na gwamnati, to in ka tabbatar sai ka bi, za ka ga akwai waɗanda ake kai musu su sayar da shi a farashi mai rahusa, su kuma ita ce kasuwansu. Rashin tsoron Allah ga masu sata da rashin tarbiyya, rashin tsoron Allah ga waɗanda suke zuwa su saya. Sannan hukumomin, wato masu bincike, misali mu ɗauka wannan irin misali na 'yan sanda, su kuma waɗannan mutane da waɗanda suke yin sata da waɗanda ake kai musu kayan sata su saya su samu muggan riba a ciki, sai kuma ita kasuwa suka buɗe ta zama kasuwa. Maimakon a yi bincike a tabbatar da masu laifi a hukunta masu laifin, sai ta ma sai ta zama kasuwa. Kotun da ake kaiwa, in har waɗanda aka iya kaiwa 'yan ƙalilan daga cikinsu, to ita ba kanta shari'an ta zama wasan yara. Ba za a yi shari'a ba, ba za a yi hukunci ya dace ba wadda zai sa shi wadda ya yi laifin a hukunta shi yadda nan gaba idan ya tuna zai aikata laifin ma ba zai yadda ya aikata laifin ba. To duk waɗannan abubuwa yanzu an riga an zama abin da ya zama, an daina su. Yanzu ko a garin Kaduna za ka tafi wuraren da kai ka sani, hatta irin rodin hanyar jirgi yau a Kaduna akwai inda za ka je ka saya in kana son ka saya. Kuma wurin nan an san ba wani kamfani ko wani gida da suke kera wannan garin nan. Satowa ake yi a kan hanyar jirgi, kuma a zo a buɗe kasuwa, kuma a zo a saya. Kuma kayanmu na gwamnati ne, kuma gwamnatin ba abin da take yi. 'Yan sandan nan na gwamnati ne, alƙalin nan na gwamnati ne, gidan yarin nan na gwamnati ne, amma al'umma ta gagare su su ɗauka musu saiti. Saboda kullum muna magana, in dai babu gwamnati to.
To al'umma ba za ta tsaya ba. In ba a yin hukunci, al'umma ba za ta tsaya ba. Idan mutane suna yi ana tantancewa akan hukunci tsakanin wani mai gata da mare gata, to ƙasa ba za ta zauna lafiya ba. Saboda haka ba ɗabi'a ce mai kyau ba, ba tarbiyya ne mai kyau ba, kuma wani al'amari wanda ke muddin ana yin shi babu wata ƙasa take ci gaba kan irin wannan. Idan ka ɗauki hukumomin gwamnati yau, irin su State House misali a Kaduna, irin su Lugard Hall, irin su wuraren da ake wato majalisa, ka sauƙi wuri irin kamar su High Court, ka ɗauki wuri irin su Secretariat, gine-gine da aka yi su shekara 70 da suka wuce, waɗanda har yanzu ana ma'amala ana hulɗa da su, suna nan da ransu. To in ka tafi garin Kaduna, gidaje nawa ne aka gina su shekara 70 da suka wuce har yanzu ana hidima a cikinsu kuma lafiya lau? Yawancin sun tafi sun tashi aiki. Saboda haka kullum gwamnati tana nuna mutane cewa al'umma shine a gaban shugabanci. Daga nan da mutane suka zo suna tafiya ɗaiɗaiko, to za su tarwatse. Amma ya zama cewa ita gwamnati ta zama tana dunƙule kuma ta tsaye da adalci a kan kowane lokaci, shine babban abin la'akari da shi, shine abin dubawa, kuma shine ci gaba.
Barista, idan muka ɗauki al'ummar kudancin Najeriya, mafi yawa daga ciki suna kafa kwamiti waɗanda ke kula da irin waɗannan kayayyakin da gwamnati ta samar musu don more rayuwarsu. To shin mu a arewacin Najeriya ba ruwanmu ne da kula da irin waɗannan abubuwan? Don wasu na iya kallon yayin da yaran da ke fasawa ko kwasan abubuwan da gwamnati ke, amma wataƙila su ji tsoron yin magana ko don gudun kar su zagayo su zo su raunatar da su ko wani abu mai kama da haka.
Wato tarbiyya ce wadda su suka samu daban da irin tarbiyyar da mu muka samu a arewa. A kar ka manta, a kusan shekara 60 da suka wuce, mafiya yawan waɗanda suke yin ilimi a kudancin Najeriya ba gwamnatin take biya musu ba, kwamiti ne. Kwamitocin nan kuma suna ɗaukan maransu cewa shi duk mutumin da ya aka haife shi a kowane yanki ɗan yanki ne, kuma su yankin suna da wajibcin taimaka masa. Idan dai ko community ba su taimake ka zuwa makaranta ba, to coci za ta taimake ka zuwa makaranta. Ko da bashi za a baka ka je ka zama, an baka bashi, ka yi digiri na ɗaya, ka yi digiri na biyu, ka samu aiki, sannan sai a ce a tsara maka yadda kake ka ɗaukan albashinka kana biyan wannan kwamiti. Ka gaya min yadda za a yi ba za ka ga darajar wannan kwamiti da darajar mutanen da ke cikinta ba. Amma mu a arewa sai aka wayi gari kawai aka zama kowa ta kansa yake yi, kowa abin da ya ga dama. In kana da shi to kai da kai sai 'ya'yanka da 'ya'yan 'yan uwanka, kai iyayenka ma baka ma damu da su ba. So tarbiyya kullum ake magana shi tarbiyya a gida nan ne yake ba da tasirin irin rayuwar da za a yi. So a wannan ne suka yi mana nisa. Shi yasa zaka komai za su ɗauka, za ga sun ɗauke shi ne wato gabaki ɗaya, kuma ɗauki abin da ƙarfi kuma da muhimmanci, wanda ke duk gaba ɗaya ba mu da shi har yau ɗin nan. Su sun san me ake ce gwamnati, amma mafiya yawansu ba zai wuce a ce kashi 30 ne kaɗai da 'yan kudu suke dogaro da gwamnati ba. Mu kuma kusan kashi 90 ɗinmu da gwamnati muke dogaro, komai sai da gwamnati. To kuma duk da hakan kuma ba ma ganin daraja da kiman dukiyar gwamnati. Dukiyar mu ne za a ɗauka a mana makarantu, mu ɓata makarantu. Kaga an gina makaranta, an buga kwano, an yi komai, saboda son zuciya sai a je a buɗe filin ƙwallo a ciki, a dinga buga ƙwallo har sai an fata fata da kwanon rufin da aka yi a makarantu. Je ka zaga makarantu mu gani, a kudu baka saka yi wannan ba. Saboda mai gida gida aka bi aka karɓi kuɗin taro sisi aka zo aka gina. Saboda kowa yana jin in aka ɗauki ƙwallo aka buga kwano a makaranta ya fasa kwano, cikin kuɗin shi ne. Saboda haka ba za su yarda ba. To duk waɗannan abin nan mu mun zubar da ba mu da wani kyakkyawan tsari ne, ba mu da shugabanci. Kullum maganar da ake yi kenan, kuma har yanzu ne maganar ba ta canza ba. Ba wani mutumin da zai tsaya a matsayin shugaba ya ce a yi nan a yi nan, ya ce a bari a bari, ya ce a yi a yi. So kowa zaman kanshi yake, kuma na zaman yan marina ne a arewa. Shi yasa da babban matsala, shi yasa yaƙi ya ci mu ba zai yi wahala ba, saboda a tarwatse muke, ba mu da tsari. Kowa kanshi ya sani, kowa kanshi ya iya, kuma ba wanda yake jin tausayin kowa, sai kowa kawai azabtar da kowa ke. Kowa yana ganin cewa shi rayuwar wanda wane yana da ni ba zai yi arziki ba, sai na karya wane, sai na kashewa ne sannan ni zan yi arziki. Su kaga duk waɗannan abubuwa sai an canza su. Duk da yanzu an fara shan kashi, wahala ya fara yawa, to alamu ana fara tunanin haɗin kai. Cewa duk da kai da arzikinka baka isa ka mutu ka ɗauki kanka ka yi ma kanka wanka, ka sa kayan gawa, ka yi ma kanka sallah, ka je kabari ba. Dole sai dai an maka. To mutane duk su riga gane waɗannan abubuwa. Kuma wallahi muddin ba mu canza waɗannan ɗabi'u ba, za a samu matsala. Kuma ga mu mun yarda da gwamnati, amma kuma ba mu kare daraja da mutuncinta. Ba mu san dukiyar gwamnati, mu kare dukiyar gwamnati, mu yi tsaye a kan shi, mu tabbatar da abin da ya kamata a yi shi ba. So kuma waɗannan abubuwan shine babban bambanci tsakanin kudu da arewacin Najeriya.
Da fatan dai al'umma da ke lalata ko kwashe kayayyakin da gwamnati ta samar da more rayuwa, to da fatan za su ji tsoron Allah su daina. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV gari ya waye.